Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar kyakkyawan gida. Gida na siyarwa. A gidan ya ginu, an masa aiki na gaske. Masha Allah, tabarakallah, kuma duk ga maƙotansa. Kuma ba shi da nisa da titi, yana nan unguwar Jakada, Ɗorayi Babba, Kuntau. Ba nisa da titi. Gashi kuma layi biyu gare shi. Ga ɗaya layin nasa. Kamar yadda muke iya gani, nan ma in ka bi daidai wancan koren gidan, kana zuwa ka ɗaga kanka za ka hango titi. Masha Allah, tabarakallah. Gashi nan ɗaki huɗu da falo ne. Za mu shiga cikin gidan. Gashi ya sha rela, mutum kawai shuka zai ɗan yana. Gashi. A private ɗinsa kuma mota duk girmanta za ta shiga. Gashi ya sha ado. Gashi. Nan ga wani ado da aka yi. Masha Allah, tabarakallah. Gashi nan sai ka hau wani step sannan ma ka shiga falo da ɗakuna. Akwai ɗaki guda ɗaya da wannan public toilet. Gashi na kowa da kowa. Nan kuma gashi za mu hau steps sai mu shiga wannan ɗaki na farko. Gashi nan ga hanyar falo. Alaikum salam. Alai Baffa. Ga ɗaki na farko.
Ina ganin ka na ce ya kamata na leƙa gidan
A ya kamata a leƙa a gani. Ko da kuɗinka sai da rabonka ba. Eh. Ga toilet ɗinsa. Shi wannan ɗaki. Bayan shi kuma in ka fito sannan sai ka shigo falo da ɗakuna guda uku a ciki. Ya zama huɗu da falo. Wannan shi ne falon gidan.
Amma gaskiya ɗakunan nan manya.
Ɗakunan manya ne. Ga falon gidan.
Nan ma ɗaki ne?
Eh, ɗaki. Falon gashi babba. Can dining area ne da kitchen. Nan ga gurin sa kayan kallo. Ga fentuna na zamani ya sha. Masha Allah, tabarakallah. Gasu nan fa. Fentuna ne kala kala. Ale Baffa. A ɗaki. Ɗaki ne babba. Ɗakunan duka suke manya manya, ga ƙyamara masu kyau. Nan kuma gashi inda za ka shiga tsakiyar toilet, hagu da dama ɗaki ɗaki. Ga toilet ɗin na zama ne za a sa. Nan ga ɗaki. Nan ga ɗaya ɗakin. Nan ga kitchen da dining. Sai ka hau dining sannan sai ka shiga kitchen. Gashi. Ga kitchen ɗin shi ma a yalwace. Salamu alaikum. Barka da yammaci.
Gaskiya Allah ya sanya alheri. Bara na shiga masallaci.
To a fito lafiya. Na'am? Wallahi mun gode Allah. Ok, Allah ya buya jama'a. To madalla.